Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Wani rahoto ya nuna cewar daga tsakanin watan Yulin bara zuwa na wannan shekarar kimanin mutane 5,000 ne aka yi garkuwa da su a Najeriya. Kotu a Afirka ta Kudu ta samu ɗan siyasar ƙasar mai ra'ayin riƙau Julius Malema da laifin kalaman nuna ƙyama. Hakanan za ku ji cewa Iran ta ce komawar hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya ƙasar ba yana nufin za ta ci gaba da aiki tare da ita ba ne. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani sabon rahoto da cibiyar da ke sanya ido kan harkokin tsaro a Najeriya ta SBM ta ce an yi garkuwa da mutane 4,722 baya ga biyan kuɗin fansa na naira biliyan 2 da miliyan 570 tsakanin watan Yulin shekarar 2024 zuwa watan Yulin shekarar nan da muke ciki. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahoton mai taken "Yadda satar mutane ta zama hanyar samun kuɗi a Najeriya" ya bayyana yadda ayyukan ɓata gari ke ƙara yawaita a ƙasar. A cewar SBM, masu garkuwa da mutane sun buƙaci a biya su kuɗin fansa na naira biliyan 48 daga iyalai da waɗanda suke tsare da su, amma iya naira biliyan 2 da miliyan 570 aka biya su tsakanin watanni 12n. Cibiyar ta kuma ce akalla ayyukan garkuwa da mutane 997 aka gudanar a faɗin ƙasar, yayin da aka kashe mutane 762. Cibiyar ta yi nuni da cewa ɓata garin sun ƙara yawan kuɗin da suke nema a matsayin kuɗin fansa saboda faɗuwar darajar naira, abin da ke sauya yanayin satar mutanen daga rashin tsaro zuwa wani tsarin kasuwanci da suka ƙirƙira. Jihohin arewacin Najeriya na Zamfara da Katsina da Kaduna da Neja ne kan gaba a yankunan da ke fuskantar matsalar ta garkuwa da mutane, a cewar rahoton. Rahoton ya kuma yi gargaɗin cewa idan har jami'an tsaro ba su kawo ƙarshen matsalar garkuwa da mutane da kuma abubuwan da ke ƙara ta'azzara shi ba, to tabbas za a ci gaba da fuskantar wannan gagarumar matsala a faɗin ƙasar.
Mai Shari'a Christopher Boyko na Amurka ya yankewa basaraken Ipetumodu na jihar Osun da ke kudancin Najeriya, Oba Joseph Olayide, hukuncin zaman gidan yari na tsawon watanni 56 bayan samunsa da laifin almundahanan kuɗi da suka kai dala miliyan 4 da dubu 200 na tallafin COVID-19. A wata sanarwa da ofishin lauyan gwamnati na yankin arewacin Ohio na ƙasar Amurka ya fitar, ya nuna cewar an samu basaraken ne da laifin ƙirƙira da kuma jagorantar wani shiri da aka yi amfani da shi wajen yin almundahanan kuɗaɗen daga cikin kuɗaɗen lamuni da kuma shirye-shiryen bayar da tallafi da aka tsara don tallafawa ƙananan 'yan kasuwa da suka fuskanci matsalar tattalin arziki yayin ibtila'in na COVID-19. Basaraken, wanda yake da takardar shaidar zama ɗan ƙasa a Amurka kuma yake zaune a can, ya amsa tuhume-tuhumen da aka yi masa. A jamhuriyar Nijar kuwa, mutane da dama ne ke ci gaba da ƙauracewa sana'ar noma don shiga harkar haƙar zinari, musamman a yankin Agadas da ke arewacin ƙasar. Kamar da yadda za a ji a wannan rahoto na Umaru Sani, akwai dalilai da dama da suka sa jama'a suka fi baiwa sana'ar haƙar zinarin muhimmanci fiye da noma.
Manoma suna barin gonakinsu ne domin abin da suke samu daga zinarin ya fi abin da suke samu lokacin daga aikin noma, kamar dai yadda wannan manomin ke cewa.
Kudin da zaka fiddo daga zinariyan nan garka kai ba ta fiddo su gaskiya. Yanzu ka iya ka shimka albasa, albasa yanzu illolinta suke da yawa. Kenan duk abun da ya sa muka ji tsoron shi.
Sai dai ƙungiyoyin manoma kamar Sukra, wadda ta haɗa manoma, na ganin cewa noma na zamani yana buƙatar jari wajen sayan kayayyaki. Ahmad Oha shine shugaban ƙungiyar Agades.
Kasan yanzu noma ya koma noman zamani saboda akwai abubuwa wanda yake sai da kuɗi za ka yin su. Misali yanzu kamar motar ne, dole sai ka nemo shi da kuɗinka. In taki ne sai da kuɗi, in kuma na zamani ne.
Abubuwa ne yake ba.
Masana harkar noma na gargaɗin cewa wannan yanayi na iya jefa ƙasar cikin matsalar ƙarancin abinci saboda ƙarancin manoma, kamar da yadda Alhassan Hummu, masanin noma, ke cewa.
Ka gani, in kowa ta yi bidan zinariya ba za a samu manoma ba. Kenan ko da an samu wanda sun kai noma, abinci za ya zauwa da tsada. Harkar ta zinariya ba abu ne mai dorewa. Gwamnati ta kama matasa.
Yanzu haka dai ana danganta matsalar tsadar kayan abinci a wannan yankin da cewa baya rasa nasaba da yadda kusan kullum ake samun manoma da ke canza sheƙa zuwa harkar zinari. Umar Sani, Lagos, RFI.